لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magriba zuwa isha a wannan masallaci na Aga Islamic Center, wanda yau muna 19 ga watan Jumada Thaniya, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447 daidai, wanda ya zo daidai da 10 ga watan 12 shekara ta 2025 miladiya. Yau muke karatun wannan littafi na kurakurai 99 game da abin da ya shafi tsarki, wanda mun gangaro zuwa ƙarshe insha Allah, wanda yake magana game da abin da ya shafi mata na jinin al'ada da kuma jinin haihuwa, shine nifas, da kuma jini na ciwo. Mun tsaya kan kuskure na 95, yau za mu tashi a na 96 insha Allah. Malai ce: imtina'u ba'd nisa'i an salati waqt al-istihada. Wasu mata idan jinin ciwo ya same su sai kaga sun daina yin sallah. To ya kamata iya bambancewa jinin al'ada daban, jinin haihuwa daban, jinin ciwo daban. Jinin al'ada da jinin haihuwa su ne suke hana ibada, amma jinin ciwo baya hana ibada, baya hana sallah, baya hana azumi. بعض النساء إذا جاءها دم الاستحاضة امتنعت عن الصلاة. Yace wasu sashi na mata wanda ba su sani ba za ga suna yin wani kuskure, wa in lalura ya same su na jini yana zuwa musu koyaushe, sai ga kawai sun daina sallah. To don haka ba kowane jini ba ne jinin al'ada, ba kowane jini ba ne jinin al'ada. Akwai jinin da baya hana yin sallah, baya hana yin azumi. Fa zallat shuhuran la tusalli, sai ga in laluran ya same ta sai ta zauna watanni ba ta yin sallah, ko kwanaki da yawa ba ta sallah. Wa hiya tadhunnu annaha la tajibu alaiha as-salah. Ita a zatanta tana ganin sallah bai halatta a gare ta ba tunda jini yana zuwa mata. Wa hadha khata'un, ala wannan yana daga cikin kuskuren da mata suke yi, wanda ya kamata a gyara, a san menene jinin haihuwa, menene jinin al'ada, kuma menene jini na ciwo. لأنه ينبغي أن تتوقف عن الصلاة أيام الحيض فقط. Domin ya dace da ita ne ta daina yin sallah kwanakin da jinin al'ada ya zo kawai. Wannan jinin da yake zuwa na ciwo ba zai hana ta sallah ba idan jinin al'ada ya wuce. An yi bayani a baya cewa idan ma ba ta iya bambance jinin al'ada, to sai ta kafin wannan lalurar ya same ta wani kwanaki ne take jinin al'ada, a farkon wata ko a tsakiya ko a ƙarshe, kuma kwana nawa take yi. To lokacin da lalura ya same ta, ta rikice, ta kasa gane bambance jinin al'ada da jinin da ba na al'ada ba, sai ta amfani da irganta na da kafin lalurar ya same ta. In kwana 3 ne, sai ta zaɓa a cikin wata, sai ta bar sallah na kwana 3. In kwana 4 ne, haka za ta yi. In kwana 5 ne, in kuma tana iya bambancewa, to wannan jinin ciwo ne, wannan jinin al'ada, to shi kenan fa ni'ima. Sai ta in ya canza jinin sai ta daina sallah a wannan lokacin, ba za ta yi sallah ba, za ta yi azumi. In ya dawo jinin ciwo, to sai ta ci gaba da ibadarta, wannan ba zai hana ta ibada ba. Malai ce: summa tattasilu wa tusalli. In jinin al'ada ya zo, sai ta in ya ɗauke ya tafi, sai ta yi wanka ta yi sallah, kar ta damu da jinin da yake zuwa na ciwo. Hatta wa in istamarra damu nadilan, ko da jinin yana zuwa mata domin jini ne na ciwo, yajibu alaiha sala, wajibi ne ta yi sallah, wa siyam, wajibi ta yi azumi, ka tahiratu tamaman, kamar macen da take cikin tsarki cikakke haka za ta koma. Walakin sai dai kawai sharadi shine ta tawadda li kulli sala, za ta yi alwala wa kowace sallah. Kamar yanzu yadda muka yi magariba da isha, ita ba za ta haɗa magariba da isha da alwala ɗaya ba, in dai ba a lokaci guda za ta yi su ba.
To kowace sallah za ta yi mata alwala. Fa fi sahihain, ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa, an abi, daga baban shi, an Aisha, daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kare ta gare ta, qalat, ta ce: ja'at Fatima bint Abi Hubaysh ila an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ma a can baya mana ya kawo mana wannan hadisin wancan satin mun karanta shi. Wata mata da ake kira Fatima bintu Abi Hubaysh ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muka ce a zamanin manzo Allah mata biyar ne suka samu irin wannan matsala din na jinin ciwo, jini ya ta zuwa koyaushe. Faqalat, sai ta ce: ya Rasulullah, inni ra'atun mustahad, ya manzo Allah, ni mace ce ina fama da lalura na jini, fala athur, ba na tsarkakuwa, koyaushe jini yana zuwa mu. Ta ce: afa ada'u sala, wannan yana nufin zan daina yin sallah kenan? Kaga ta yi kiyasi akan mai jinin haihuwa da mai jinin al'ada. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da wannan fatawar, ya ce: la, ba za ki daina sallah ba, inna ma zalika irqun, wannan wata jijiya ce ta sake daga jikinki, shi yasa jinin yake zuwa, walaysa bihayyin, amma ba jinin al'ada ba ne. To kaga wannan yake nuna mana kenan manzo Allah yana ishara kenan sai a nemi magani, ba jinin al'ada ba ne, ba jinin haihuwa ba ne, jinin ciwo ne, kaga sai a nemi magani kenan. Fa idza aqbalat haidatuki, amma idan jinin al'adanki ya zagayo, fa da'i salata, sai ki daina sallah kenan. Kaga in sai ta duba ta gani a farkon wata ko a tsakiya ko a ƙarshe take yi, sannan kwana nawa take yi, to sai ta bar sallah a cikin wa'annan kwanaki din. Wa idza adbarat, in kuma jinin al'adan ya tafi, faghsili anki dama, shikenan sai ki wanka, summa salli, sai ki ci gaba da sallarki. Qala, sai ce: wa qala abi thumma tawadda'i li kulli salati. Sai mai ruwaya hadisin ya ce, sannan mahaifina ya ƙara mun da wata ruwaya, ya ce manzon Allah kuma ya ce mata sai ki alwala wa kowace sallah da zaki, hatta yaji a zalika alwaqt, sai ki ci gaba da sallar ki har sai lokacin wani jinin al'ada ya ƙara zagayewa, shi ne sai ki bar sallah da azumi, sannan sai in ya wuce sai ki dawo ki ci gaba. Sai kuskure na 97: adamu qada'i ba'd an-nisa'i siyam an ayyamil haid. Wasu sashi na mata suna sakaci, ba sa rama azumi in sun sha azumi a kwanakin azumi, jinin al'ada ya zo, sai ka ga ba su rama wa'innan kwanakin azumi ba, sai su ta tarawa, su ta tarawa. To wannan kuskure ne, kuskure ne. Inna ba'da an-nisa yatahawanna fi qada'i al-ayyam allati aftarnaha fi Ramadan. Wasu sashi na mata sukan yi sakaci, ba sa rama azumin da suka sha a lokacin Ramadana in jini ya zo musu, bi sababin haid, saboda jinin al'ada ya zo. Wa hadha khata'un, wannan shi ma kuskure ne. Bal yajibu alaiha qada'uha, wajibi ne a rama, domin shi ramuwa ba kamar ada ba ne, ba kamar lokacin yi ba ne. Lokacin yi dole ne sai an jera, amma ramuwa ba dole ba ne sai kin jera. Ana bi azumi biyu, uku, huɗu, biyar, ba dole sai kin yi kwana 5 kina yi ba. Za ki yi ɗaya, wani lokaci ki samu dama sai ki ƙara yi har ki gama. Ba a zama a tattara azumi a tara shi da yawa sai ki ce ai lokaci ɗaya za ki biya. A'a, li'annaha satutalabu biha amama Allah azza wa jalla. Wala ce wannan kuskure ne, wajibi ne su rama wannan azumin, kuma Allah zai tambaye su gobe kiyama. Za ki amsa tambaya amama Allah, a gaban Allah mabuwayi ɗaukaka. Fala tabra'u zimmataha illa bi qada'iha. Ba abin da zai fitar da ke a gaban Allah sai kin rama wannan azumi, sai kin rama. To ashe yana daga cikin kuskure mata su kira ma azumi har sai wata Ramadana ta zo da suna tambaya, su damu malamai da tambaya, ya za a yi, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ramawa za ki, ba sai kin tattara su gaba baki ɗaya ba. Tun yanzu a fara ramawa kafin Ramadana ta zo, a yi ɗaya, a huta, a yi biyu, haka. Ba dole sai an tattara su gaba baki ɗaya ba. والدليل على ذلك ما ثبت في الصحيحين، دليل أكاك أبن يتبتا في صحيح البخاري ومسلم، عن معاذة، daga wata mata da ake kira Mu'aza, qalat, tace: sa'altu Aisha, na zo na tambayi Aisha radiyallahu anha, fa qalat, sai ta ce: Ko fa qultu, sai na ce mata, ma balul haidi, me ya samu masu jinin al'ada? Taqdi sauma, suna rama azumi, wala taqdi salata, amma ba sa rama sallah. Fa qalat, sai na Aisha ta ce, a haruriyatun anti? Ke mutuniyar haruriya ce? Dama mun faɗa mun ce su Shi'a su suna gani mace kawai za ta yi azumi ko jini yana zuwa, ba za ta tsaya da azumi ba. Su addinin su haka aka koya musu. To shi yasa sai na Aisha ta yi wannan tambayar, sai ta ce, ke mutuniyar haruriya, haruriya Iran ne, daga can kike? Kuma daga nan ne aka samu khawarij. Ƙungiyar khawarij su ne masu kafirta mutane, masu kafirta mutane. Duk abin da suka yi kai sai su ce maka kafirci ne, in kai ƙarya sai su ce kafiri ne kai, kafirta daga musulunci. Su ne wanda suke ganin sayyidina Abubakar, mun taɓa bayanin su, Sayyidina Usman da Sayyidina Aliyu kafirai ne, sun fita daga musulunci. Suna ganin imanin su ya fi na Aliyu radiyallahu anhu, ya fi na Usman, su da aka ba su aljanna, su kuma ba a ba su aljanna ba. Amma wai suna gani ai da Aliyu da Usman su kawai ba ma musulmai ba ne, sun fitar da su daga addinin musulunci. To shi yasa da ta yi wannan tambayar sai na Aisha ta yi mamaki, ya tana Madina ba san cewa masu jinin al'ada suna rama azumi ba? To sai ta ce, a'a, lastu bi haruriyyati, yana na Aisha ina tambaya ne kawai, walakin as'alu, ni ba mutuniyar haruriya ba ce, kawai ina tambaya ne. Qala, sai na Aisha ta ce, kana yusibuna zalika, mu ma jinin al'ada yakan same mu a zamanin manzon Allah yana raye. Fa nu'maru bi qada'i sawm, sai a umurce mu da mu rama azumi, wala nu'maru bi qada'i salat, ba a cewa mu rama sallah, ba ma rama sallah, saboda shi azumi yini ne, sallah kuma lokaci lokaci ne. Dan haka ce rama sallah zai wahala da su, amma azumi ba zai wahala da su. Azumi yini ne kawai. Ta yi kwana 7 tana jinin al'ada, daga biyar biyar bakwai bakwai, sallah nawa za ta rama? To sai musulunci ya sauƙi, a'a, in azumi ne to za a rama, amma in sallah ne ba za a rama sallah ba. To wannan yana mana ashe ana rama azumi, ba a rama sallah. Dan haka sai ki gaggawa ana ki azumin Ramadana, ki ƙoƙari ki rama, domin Allah madaukakin sarki zai tambaye. Sallah fa, ita sallah an yafe, sai dai abin da zaki gane yaushe ne jinin al'adan ya zo. Kin yi sakaci wata sallah ba sai ga jini, to zaki rama wancan sallan da suka sakaci. Ta yi sakaci ba ta yi sallar la'asar sai da magariba sai ta ga jini, to ana bin sallar la'asar, amma magariba da jini ya zo ba za ta rama ba, tunda ba an ɗauke mata a wannan lokacin. Da kamata sai sun lura da haka. Wurin tsarki, a wani lokaci ta yi tsarki? Akwai sauran lokacin sallah ta samu tsarki? In akwai sauran lokacin sallah, to za ta rama wannan sallan, sannan ta ƙara yin sallah ta gaba. Dan ya kamata su kula da wannan, da lokacin zuwan jini da lokacin ɗaukewarsa. Sai kuskure na 98, siyamu ba'din nisa'i fi ayyamil haid. Kaga akasi, wasu mata sukan yi azumi lokacin da jinin al'ada, ila qubayl maghrib, wai sai gab da magriba sai su sha ruwa kafin a kira sallah. Kaga wannan wahala ne, kowa ya sa su, wallahu a'lam. Macen da take jinin al'ada ba ta ba, sai dai za ta rama. To yana daga cikin kuskure ta siffanta kanta da yin wannan ibadar bacin wannan ibadar ba ta haukanta ba. Ba'dun nisa'i idza ja'a al-haid, wasu sashi na mata jinin al'ada ya zo fi Ramadana, a watan Ramadana, fa inna tastahi an tufdira, wai tana jin kunya ta ci abinci, aw tadhunnu anna al-fitra muharramun li hurmati ash-shahr. Wasu kuma suna ganin haramun ne a ci abinci saboda alfarman wannan watan. To ai akwai ashabul a'zar wanda aka yi uzuri su ci abinci. Daga ciki akwai mai jinin al'ada, mai jinin haihuwa, duk an musu uzuri, za su aje azumi amma za su rama. Fata zallu sa'imatan tiwalil yau, sai kaga bata ci abinci ba, ta mai da kanta mai azumi tsawon yini, bacin addini bai sa ta ba, wani lada da za ta samu. Fa iza iqtaraba al-maghrib, amma idan magriba ta kuma sharibat ma, sai ta ɗauki ruwa ta sha. Wata zunna annaha tuhsinu amalan, wai kuma tana tunanin wai aiki mai kyau ta yi.
Wa hadha khat'un, wannan kuskure ne, ba wanda ya sa su haka. Li'umurin, saboda al'amura masu zuwa kamar guda uku. Na farko, anna hadha ta'zibun lin-nafs la hajata lahu, wannan suna azabtar da kansu, ba wanda ya sa ta haka. Wa inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasahu. Shi Allah madaukakin sarki in ya ba da sauƙi, kullun yana so a je ma sauƙi. In akwai ayyuka guda biyu musulunci suka baka zaɓi, ga mai wahala ga mai sauƙi, kuma duka daidai ne, to Allah madaukakin sarki ya fi so ka yi mai saukin akan mai wahala. Kama yukrahu an tu'ta ma'siyatahu, kamar yadda Allah baya so ka je masabo, to haka kuma yana so in ya baka sauƙi ka ɗauki sauƙin. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da wannan hadisin a cikin Musnad. Na biyu, annaha qad ta'thar, bale ce takan iya samun zunubi ma, li'annaha talabbasat bi ibadatin wa hiya laysat laha bi ahli, domin ta cuɗanya kanta da wata ibada wadda bata cika sharaɗin ibadar ba, da haka za ta iya samun zunubi. Ai mana ya ce ai kaman ta'ammadat salatu bila wudu, daidai take da wanda je ya sallah da gangan ba da alwala ba. Wacce take jinin al'ada kuma ta je ta yi azumi, ta zama daidai da wanda kawai ya tafi masallaci da gangan ya sallah bai yi alwala ba, duk ɗaya suke. Me yasa? Alwala sharaɗi ne na ingantuwar sallah, tsarkakuwa daga jinin al'ada sharaɗi ne na ingantan azumi, to duk zunubinsu zai iya zama ɗaya. Na uku shine na ukun kenan, annaha qad ta'sama, za ta iya samun zunubi. To shi yasa sai malam ya janyo hankali ya ce wali zalika yajibu alal mar'a an tufṭira fi Ramadan. In jinin al'ada ya zo, kawai ki zauna ki ci abinci, sai dai ba a gaban mutane ba. Duk laluran da yake ɓoyayye ne, to a ɓoye wurin cin abincin shine yafi alkhairi. Mutum ya yi tafiya ya dawo ba a sha ruwa ba, kawai kar a ganka a bakin kasuwa kana cin abinci a matsayinka na musulmi, ko a ganka kana shan ruwa kawai a gaban mutane, ba kowa ya san ka yi tafiya ba. Da haka in za ka ci abinci ka ɓoye. Haka ita ma mai jinin al'ada, ba kowa ya san laluran da take ciki ba. Da haka in za ta ci abincin sai ta ɓoye, sai ta ci abinci, amma ba a hana ta cin abinci ba. Fa iza tahurat qadat makanaha iddatan min ayyamin ukhra. In ta samu tsarki sai ta rama iya adadin gwargwadon kwanakin da ta sha, sai ta rama su, amma ba a azumi lokacin da ake jinin al'ada. Sai kuskure na ƙarshe a cikin littafin shine kuskure na 99, tarku ba'din nisa'i as-salati bi hujjati anna indaha radi'un yatabawwalu alaiha. Wai wasu mata idan suna shayarwa sai kaga sun bar yin sallah. In ka tambaye ta sai ta ce ai yaro ko yarinya suna yin fitsari, da haka ba sai ta yi sallah ba. To wannan kuskure ne, kuskure ne. Wa ya gaya miki fitsarin yaro zai hana sallah? Baya hana sallah in aka yayyafa ruwa ko aka wanke. Za mu ji wanne ne ake wankewa, wanne ne ake yayyafa ruwa. Malai ce ba'dun nisa, wasu mata, yusawwilu laha shaitan, shaitan yana zuwa sai ya suranta musu tarka salah, barin sallah haka kawai, bi hujjati anna tiflaha as-saghir yatabawwalu alaiha. Wai dalili shine ai koyaushe jariri yana yin fitsari ko jaririya tana yin fitsari. Wannan ba dalili ba ne. Wa anna thiyabaha da'iman najisa, wai mai shayarwa kullum tufafinta najasa ne. Wa yashiqqu alaiha an tubaddila thiyabaha inda kulli salati, kuma zai mata wahala ta dinga canza kaya ko yaushe. Wa hadha khat'un, Allah ya ce wannan kuskure ne, ba a fahimci addinin sosai ba. Fa innahu la yalzamuha an tughayyir thiyabaha, ai baiwa Allah, in yaro yayi fitsari ba sai kin canza tufafin ba. Allati bala alaiha tifliha, wanda ɗanta ya mata fitsari a jiki ba sai ta canza ba. Bal iza kana tiflu dhakaran, in yaron namiji ne, lam ya'kulu ta'am, bai fara cin abinci ba, wa bala alaiha, sai ya mata fitsari, fala yalzamuha illa an tattadiha, ba abin da yake lazumta sai dai ta yayyafa ruwa. In namiji ne kuma bai fara cin abinci ba, a kiyaye wannan, to yayyafa ruwa ake shi, ba ma sai an wanke ba. Namiji wanda bai fara cin abinci ba, in yayi fitsari a jikinka ko a jikinta, fitsarin yayyafa masa ruwa ake yi, ba sai an wanke ba. Sai a bi makanal baul, inda yayi fitsarin kawai, ba sai an cire tufafin ba, sai a yayyafa ruwa.
Za mu ji waye koyar da haka. Wa tusalli fihi, kuma ta yi sallah da tufafinta, ba wani abu. Da haka ba za ta ce wai idan tana shayarwa ba za ta yi sallah ba da tufafin. Wa iza kanat tifla, amma in ya kasance jaririyar mace ce, aw kana zakaran qad akala ta'am, ko kuma namiji ne amma ya fara cin abinci. Kenan ita fitsarin mace ko ta fara cin abinci ko bata fara cin abinci ba, shi wankewa ake yi, ana wankewa ne. Amma shi namiji sai in ya fara cin abinci. Fatuksalu makanal bawl bil ma, wurin da aka yi fitsarin kawai za a kama a wanke, ba duka kayan ba. Wa ta'siruhu, sai ta matse shi. Wa hiya labisatun lahu, kayan na jikinta ma za ta iya kama wurin ta wanke shi kenan. La yalzamuha taghyiruhu, shari'a bata lazumta mata sai ta cire kayan ba. Wala khal'uhu, ko sai ta canza. Summa tusalli, sannan ta yi sallah. Wa hadha amrun yasirun hayyin, wannan aiki ne mai sauƙi shari'a ta koyar da su, kuma wanda yake baya wahalarwa. Yashalu ala ayyi imra'atin an taf'aluhu, kowace mace za ta iya wannan. In namiji ne ta yayyafa ruwa bai fara cin abinci ba, in ya fara cin abinci ko kuma mace ce, sai a kama daidai wurin kawai sai a wanke. Na farko Allah maɗauke sarki ya ce wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Allah ce ba mu sanya muku addini ba da ibada ba don ya zanto muku damuwa da wahala a kanku. Na biyu fa, an Ummu Qais binti Mihsa annaha atat bi binin laha saghir. Ummu Qais ta zo da wani ɗanta ɗan ƙarami, lam ya'kul at-ta'am, bai fara cin abinci ba, ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta zo da shi wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa ajlasahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hijrihi fa bala ala thawbihi. Manzon Allah sai ya karɓi yaron, sai ya dora shi akan cinyarsa, sai ya fitsari akan tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fada bi ma'in, sai manzon Allah ya sa aka kawo masa ruwa. Fanadahahu, sai ya yayyafa a daidai wurin da yaron ya yi fitsari. Walam yaksilhu, manzo Allah bai wanke ba. Kaga ya koya musu kenan. Yanzu kenan in yaro namiji ya yi fitsari wanda bai fara cin abinci ba, hukuncinsa a yayyafa ruwa. Ya ta da ake sallah fa, sai da manzo Allah ya sallah da Umama yar gidan Zainab, jikar Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka kawo mishi ita, ya zo masallaci ya sallah da ita. In ya yi ruku'u ya ajiye ta, in ya taso ya ce sami Allahu liman hamidahu ya ɗauke ta, in zai tafi sujada Allahu akbar sai ya ajiye ta, in ya taso zama sai ya ɗauke ta, in ya yi sujada ta biyu ya ajiye ta. Haka manzo Allah ya koya musu yanda za a yi sallah. Ashe kenan ba sai kin bar ɗanki ko ƴarki tana ta kuka ba, me kike wai sallah? Ayya, babu fiqihu kenan, babu fahimtar addini. In kina da fahimtar addini zaki sallah tare da ɗanki ko tare da ƴarki. Manzo Allah ya riga ya koyar da wannan. To haka wannan manzo Allah ya sa aka kawo masa ruwa sai ya fa a daidai wurin bai wanke ba. Me yasa bai wanke ba? Saboda yaron bai fara cin abinci ba. Amma idan ya fara cin abinci za a wanke wurin. Kana Tirmidhi rahimahullah, Imamu Tirmidhi Allah madaukakin sarki ya masa rahama ya ce wa huwa qawlu ghairi wahidin min ahli al-ilm min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan fatawa ce da aka samu ba wurin malami ɗaya ko biyu ba, malamai da yawa daga sahabban Annabi sun ba da wannan fatawar, wa tabi'in, da tabi'ai da suke biye masahabbai, wa man ba'dahum, da tabi'ut tabi'in irin su Imamu Ahmad, irin su Imamu Ishaq, duk sun ba da wannan fatawar. Qalu, suka ce yundahu baulul gulami, yaro ƙarami bai fara cin abinci ba in yayi fitsari yayyafa ruwa ake. Wa yuksalu baulal jariya, ita kuma in mace ce ko ta fara cin abinci ko bata fara ba za a wanke wurin. Wa hadha ma lam yat'ama, amma wannan in ba su fara cin abinci ba. Fa idza ta'ama ghusila jami'an, in sun fara cin abinci za a wanke ga baki ɗaya, da fitsarin da jariri namiji yayi da mace, to duka za a wanke in sun fara cin abinci. Amma in ba su fara cin abinci ba akwai bambanci. To don haka wannan hadisan da aka kawo, kaga hadisi Sunan Turmuzi, hadisin farko Imamul Bukhari ne ya rawaito wanda manzo Allah ya yi faruwa. Na biyu kuma shi ma Imam Muslim ya rawaito, na biyu kuma Imam Turmuzi ya rawaito hadithin. Da haka wala yajuzu laha tarku as-salah li ahadith al-waridati fi an-nahyi an tarki as-salah.
Bai halatta ta bar yin sallah saboda hadisai na ban tsoro da aka rawaito game da hukuncin wanda yake barin sallah. Wannan kaga barin sallah ya shafi maza da mata duka. Wa annaha kufrun, barin sallah kafirci ne da gangan haka kawai ba mantuwa ba, ka bar sallah ba kuma baka cikin ma'abota uzuri, to wannan yakan fitar da mutum daga addinin musulunci. An Jabir qala sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul. Jabir bin Abdullah, Allah ya kare yadda a gare shi, ya ce na ji annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa inna bainar rajuli wa bainash shirki wal kufri tarku sala. Tsakanin mutum da shirka da kafirci to barin sallah kawai. Idan mutum ya bar sallah da gangan, da shi da mushriki duk ɗaya. In mutum ya bar sallah da gangan, da shi da wanda ya fitar a musulunci ko kuma wanda bai shiga ba, duka ɗaya suke, ba su da bambanci. Wannan namiji da mace duka sun shiga ciki, shi yasa malam ya kawo wannan hadisi. Hadisi na biyu, an Abdullahi bin Shaqiq al-Uqairi qala kana ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghayra as-salah. Abdullahi bin Shaqiq al-Uqairi ya ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin wani aiki da yake saurin fitar da mutum daga musulunci irin mutum ya bar sallah da gangan haka kawai ba tare da uzuri ba. وعن عبد الله بن بريدة عن أبيه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأهد الذي بيننا وبينهم الصلاة. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ai alƙawarin da yake tsakanin mu a wurin Allah da tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba shine sallah. Faman tarakaha faqad kafar, wanda ya bar sallan ko ya kafirtar da kansa, ya fita daga addinin musulunci da gangan haka kawai ba tare da uzuri ba. Wannan hadisin Imam Turmuzi ya fitar da shi, kuma hadisi ne wanda yake ingantacce. Sai hadisi na uku, dogon hadisi wanda mun taɓa karanta shi a cikin littafin Al-Lu'lu' wal Marjan. An Samura bin Jundab radiyallahu anhu qala كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مما يكثر أن يقول لأصحابه. Samura bin Jundub, Allah ya kara yadda a gare shi, ya ce mazala ya kasance so da yawa yana yawaita tambayan sahabbansa kullum, sai ce hal ra'a ahadun minkum min ru'yan, ko akwai wanda ya mafarki a cikinku? Qala, in babu wanda ya yi mafarkin, to shi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba su mafarkin da ya yi kuma ya gaya musu ma'anarsa. To a ranar da manzo Allah ya tambaya babu wanda ya mafarki, to shine sai manzo Allah ya fara ba su labari. Fa yaqussu alaihi man sha Allah an yaqussa. In babu wanda ya mafarki, sai manzo Allah ya ba su labari gwargwadon abin da Allah ya so ya faɗa musu. Wa innahu qala zata ghadatin, akwai wata safiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tara sahabbai yake ce musu innahu atani laila atiyan, lalle a daren jiya wasu mutane ko kuma wasu guda biyu sun zo min, inda mala'iku ne. Wa innahuma ibta'athani, su biyun suka zo suka tayar da ni daga bacci. Wa innahuma qala li, kuma su biyun sai suka ce mun in ɗalik, tashi mu tafi. Wa inni an ɗalaktu ma'ahuma, kuma ni ɗin sai na tafi tare da su. Wa inna ataina ala rajulin, muna tafiya muna tafiya muna tafiya sai muka haɗu da wani mutumi muttaji'un, yana kwance. Wa iza akhar qa'imun, sai ga wani shi kuma mutumin a tsaye, alaihi, a tsaye akan wancan ɗayan, bi sakhratin, da wani dutse a hannunsa. Wa iza huwa yahwi bi sakhrati li ra'sihi, sai ga shi in ya ɗauki dutsen sai ya buga akan wancan, kan wancan mutumin da yake kwance. Fa yatlagu ra'sahu, shikenan sai kanshi ya tarwatse, sai ya tarwatse kan. Fa yatahathadu al-hajar, sai dutsen ya gangara hahuna, ya gangara can. To wannan mutumin da yake tsaye, fa yatba'u al-hajara, sai ya bi wannan dutsen, fa ya akhuzahu, sai ya ɗauka. Fala yarji'u ilaihi, ba zai dawo wurin wancan mutumin da ya fasa makan nan ba, hatta ya siha ra'suhu kama kana, Sai Allah maɗaukin sarki ya dawo da kan kamar yadda yake. Dutsen yana gangarawa, sai a ɗauko sai a buga mishi, sai kan ya ƙara tarwatsewa. Kafin wannan mutumin ya je ya ɗauko dutsen ya dawo, kan ya dawo yadda yake. Fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala al-marra al-ula, sai ya ƙara buga mishi wannan dutsen a kan shi, sai kan ya tarwatse kamar yadda ya yi da farko. Ya ce wannan da muka wuce shi na farkon, aikin da yake yi kenan. Wancan yana kwance yana ana buga mishi dutse, kan yana tarwatsewa. Kafin ko dutsen a dawo, kan ya dawo yadda yake. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, qultu lahuma, sai na ce ma wa'innan guda biyu, subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, ma hazani, wa'innan me ya same su? Wannan yana kwance, wannan yana buga mishi dutse yana fasa kanshi. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, qala li, sai wa'innan suka ce mun su biyun, in dalik, in dalik, mu ci gaba da tafiya, mu ci gaba da tafiya. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fan dalakna, sai muka tafi. Fa ataina ala rajulin, sai muka ƙara zuwa wurin wani mutumi na biyu kenan ko, mustalqin liqafahu, yana kwance akan ƙeyarsa yana kallon sama. Wa iza akhar qa'imun alaihi, sai ga wani mutum kuma yana tsaye a kansa, bikallubin min hadidin, da ƙugiya na ƙarfe. Wa iza huwa ya'ti ahada shiqqi wajhahu, sai ya zo gefensa na dama, sai ya sa wannan ƙugiyan a bakinsa har sai ya kai ƙeyansa, sai ya dawo ya ƙarasa a hanci ya ja har sai ya kai ƙeya. Shine mala ya ce wajhahu fa yashratu shadqahu ila qafahu wa minkharahu ila qafahu, sai ya ja bakin, sai bakin ya yage ya kai ƙeya, sai ya dawo ya ƙarasa ƙugiyar a hanci, sai ya ja har sai ta kai ƙeyansa. Wa ainihu ila qafahu, in ya gama da baki da hanci sai ya ƙarasa a ido, sai ya kai har can ƙarshen ƙeya. Yana yi a gefen dama, sai ya dawo gefen hagu. Kafin ya gama nan yin gefen, to nan gefen ya dawo yadda yake. Shi kuma wannan azabar da ake masa kenan. Qala wa rubbama qala Abu Raja, Abu Raja da ya rawaito hadisin ya ce fa yashqu, sai ya tsaga, summa ya tahawwalu ila janibil akhar, sai ya dawo ɗaya gefen, fa yaf'alu bihi mithla ma fa'ala bil janibil awwal, sai yi kamar yadda ya a gefen dama. Fama yafrahu min zalika aljanib hatta yasihha zalika aljanib, kafin ya gama gefen hagu, gefen daman ya dawo yadda yake, Allah ya dawo da shi yadda yake, sai ya ƙara dawowa gefen dama. Summa ya'udu alaihi fa yaf'alu misla ma fa'ala al-marra al-ula. Shi azabar da ake masa kenan. Za mu ji meye dalili. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda tsananin tausayi, qultu, manzo Allah ya ce sai nace, subhanallah, ma hazani, tsarki ya tabbata ga Allah, wa'innan mutanen biyu me ya same su? Qala, sai wa'innan mutanen guda biyu suka ce, in ɗalik, in ɗalik, mu tafi, mu tafi, mu tafi, mu wuce. Sai aka wuce. Fan ɗalakna, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce sai suka ƙara tafiya da ni. Fa ataina ala mithl tannur, sai muka zo wani wuri an hura wuta yadda ka san tanda na masa, ba ana hura wuta a ƙasan ba, to haka aka hura wuta a ƙasan su suna sama. Qala, sai ce fa ahsibu annahu kana yaqulu fa iza fihi laqtun wa aswat. Yace ina tsammanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ga wani ihu da wani sauti yana tasowa. Qala, manzon Allah ce fattala'na fihi, sai muka leƙa ciki. Fa iza fihi rijalun wa nisa'un uratun, sai ga mazaje da mata a tsirara. Wa iza hum ya'tihim lahabun min asfali minhu, sai ga wuta tana tasowa daga ƙasan kafansu tana zuwa har kansu tana cinyewa. Fa iza atahum zalika lahabu daudau, lokacin da wutan ta taso shine sai su yi wannan ihu. Qala qultu lahuma, sai na ƙara juyawa na ce ma wa'innan, ma haula'i, wa'innan kuma me suka yi? Qala li in dalik, in dalik, sai suka juya suka ce mu wuce, mu wuce. Aka zo wurin da huɗu. Qala fantalaqna fa ataina ala nahari, Manzo Allah ya ce sai muka tafi, muka zo muka tadda wata korama. Hasibtu annahu kana yaqul, nace, ya ce ina tsammanin manzo Allah ya ce ahmar, wannan koramar ja, mithla dam, kaman jini haka ruwan yake. Wa iza fi nahri rajulun sabihun yasbahu, a cikin wannan ruwan mai kama da jini sai ga wani mutumi yana ta iyo a ciki, yana ta swimming a ciki. Wa iza ala shaqqin nahri rajulun, sai ga wani shi kuma a can gaban yana nan tare da wasu duwatsu manya-manya. Qad jama'a indahu hijara, ya tattara wa'innan duwatsun a tare da shi, kathiratun, masu yawa. Wa iza zalika as-sabihu yasbahu summa ya'ti zalika alladhi qad jama'a indahu al-hijara fayaghfir lahu fahu fayulqimahu hajaran fayantaliq. In ya zo wannan da yake iyo cikin ruwan, in ya zo kusa da wannan gefen gaba, sai ya buɗe bakin shi, sai shi kuma wannan da ya tara dutsen sai ya ɗauki wannan dutsen sai ya jefa a cikin bakin, sannan sai ya ƙara komawa. Qala qultu lahuma, sai na juya na ce musu, ma hazani, wa'innan su biyun me ya faru da su ake musu wannan azabar? Qala li in dalik in dalik, sai suka ce mu ce mu ce. Qal, manzo Allah ya ƙara cewa fantalakna, sai muka wuce. Fa ataina ala rajulin, sai muka zo muka samu wani mutumi, ya salam, karihul mir'at, wanda yake ganin shi bayi da kyau kwata-kwata. In ka gan shi sai hankalinka ya tashi, sai ka firgita. Ka akrahi ma anta ra'in rajulan, ya ce in ka kalle shi sai ka tuna baka taɓa ganin wani mummunan mutum ko mummunan halitta irin shi ba. Wa iza indahu narun, kuma a gaban shi ga wata wuta, ya hushuha, yana hurata, wa yas'a haulaha, yana ta kewaye wannan wutar, yana yawo yana tafiya a ciki. Qala, sai na ce, qultu lahuma ma haza, na ce musu wannan wane ne shi kuma? Qala li intalik intalik, sai suka ce mu tafi mu tafi. Fandalakna, sai muka tafi. Fa ataina ala raudatin, sai muka zo wani dausayi, mumti'atun, mai daɗi, fiha min kulli launin rabi, duk wani kalo kalo da ka sani dai mai jan hankali akwai shi a wurin. Duk wani kala, nau'in kaloli daban-daban akwai shi a wurin. Wa iza baina zahari ar-rauda rajulun tawilun, sai gashi a tsakiyan wannan dausayin mai ni'ima muka ga wani mutumi dogo, la akadu ala ra'sahu tulan, ya ce ba zan iya misalta ma tsawon shi ba saboda dogo ne har sama. Wa iza haulahu ar-rajulu, sai gashi kuma a haula ar-rajul, kusa da wannan, kewaye da wannan mutumin, min aksar wildani ra'aituhum, yara ne ƙanana da yawa, shine yara 'yan ƙanana da yawa sun kewaye shi. Yace ban taɓa ganin irin yawansu ba kaɗɗun tun da nake, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala qultu lahuma, sai na juya na ce musu ma haza, wannan mutumin da wannan yaron wane ne? Sai suka ce mun in dalik in dalik, mu ce mu ce. Qala fantalakna, manzo Allah ya ce sai muka tafi. Fantahaina ila raudatin azima, sai muka ƙara zuwa wani dausayi mai girma. Lam ara raudatan qattun a'zamu minha, ban taɓa ganin wani dausayi mai kyawu mai girma fiye da shi ba. Qala, sai suka ce min irqi fiha, ka shiga cikin wannan dausayin. Qala fartaqaina fiha, sai muka shiga mu duka. Fantahaina ila madinatin, muna cikin tafiya wannan dausayin kawai sai muka haɗu da wani gari babba, wani birni, mabaniyatun, ginanne, bi labani zahabin, an gina shi da block na zinari, wa labanu fidda, da block na azurfa. Fataina babal madina, sai muka zo wannan ƙofar garin. Fastaftahna, sai muka nemi a buɗe mana. Fa futiha lana, sai aka buɗe mana. Fa dakhalnaha, sai muka shiga. Fatalaqana fiha rijalun, sai muka haɗu da wasu mutane su kuma masu yawa. Shatarun min khalqihim ka ahsani ma anta ra'in, an raba su gefen jikinsu ɗaya mai kyawun gani, wa shatarun ka akbahi ma anta ra'in, gefen jikin kuma mummuna. Kaga suna da siffa biyu kenan.
Qala lahum, manzo Allah ya ce sai na ce musu wannan fa, sai suka ce izhabu, ka tafi, faqa'u fi dhalika an-nahar, je ka shiga cikin wancan koramar, suka ce min, inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala, ya ce wa idza naharun mu'taridun yajri, sai ga wata korama kuma wacce tafi kowace kyau tana gudana, ka annaha ma al-mihdad fil bayad, ce kaman irin tsantsan farin dalma lokacin da ake narkar da dalma saboda hasken wannan ruwan. Fa zahabu fa waqa'u fihi summa raja'u ilaina. Wa'innan mutanen masu sifa biyu sai aka ce su je su shiga, da suka shiga sai suka fito suka dawo gare mu. Da suka dawo kuma zahaba zalika su alaihim, wannan mummunan gefen nasu ya koma kyakkyawa, sun zama kyawawa yanzu an wanke su. Fasaru fi ahsani sura, sai suka zama a cikin kyakkyawan siffa. Qala li, to lokacin da muka zo sai suka tsaye da ni suka ce hazihi jannatu adn. Ba a cikin Qur'ani ana cewa jannatu adn ba? To sai suka ce manzon Allah wannan ita ce jannatu adn. Wa haza ka manziluka, kuma ga masaukinka can a alfirdaus. Suka nuna ma manzon Allah gidan shi aljanna. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fasama basari su'udan, sai na ƙara daga kaina sosai. Fa iza qasrun, sai ga wata ƙayatacciyar fada, mislu arrababatil baiba, kai ka ce irin fararen duwatsun nan ne aka yi wannan fadar da shi. Ƙala, sai suka ce qala li haza ka manziluka, wancan gidan da kaga yafi kowanne nan ne gidanka. Suka faɗa mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qala qultu lahum barakallahu fikuma. Manzo Allah sai ce to Allah ya muku albarka, yanzu kun kawo ni kenan, yawwa. Zarani fa adkhulhu, yanzu ku banni in je in shiga in ga me yake ciki. Qala, sai suka ce ina, ba a ba mu izini ba. Amma al'ana fala, yanzu ba za ka shiga ba. Eh, an da ce mu nuna maka, wa anta dakhilhu, amma nan gaba za ka shiga cikin gidan naka ne. Qala qultu lahuma, sai na ƙara juyawa da ce musu fa inni qad ra'aytu munzu al-layla ajaban, tunda kuka ɗauko ni da daddare nake ta ganin abin mamaki kuma ina ta tambayan ku. Fa ma hadha alladhi ra'aytu, abubuwan da muka wuce ne ta tambayan ku menene? Qala, sai suka ce qala li, suka ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ama inna sanukhbiruka, amma yanzu tunda mun zo ƙarshen tafiya za mu baka labari. Amma ar-rajul al-awwal, amma mutum na farko da ka gani, alladhi ataita alaihi, wanda kaga mun zo wurin shi ɗin nan, yuslamu ra'sahu bil hajar, ɗayan kuma yana fasa shi da dutse. Fa innahu ar-rajul ya'khudhu al-qur'ana fa yarfuduhu, shine mutum da ya koyi al-qur'ani amma kuma baya aiki da qur'ani, yayi wurgi da abin da ya karanta na qur'ani. Shine irin azabar da za a yi masa gobe kiyama. Wa yanamu an salati maktuba, kuma bai damu da sallar farilla ba. Wannan shine dalilin makawa hadisi. Bai damu da sallar farilla ba. Kenan duk wanda baya zuwa sallar farilla ga irin azabar da aka tanada masa. Za a kwantar da shi kuma mala'ika zai dinga ɗaukan dutse yana fasa mashi kai, dutsen ya gangara, kafin ya ɗauko dutsen kan ya dawo yadda yake. Azabar wa'inda ba sa sallah kenan. Haka za a yi musu. Su ne alladhina hum an salatihim sahun. Shi za a ce fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Kana nufin wanda yake ba musulmi ba ne aka ma? A'a, wanda ya amsa sunan musulmi ne kuma yake yin sallar, shi azaba shi kenan. Eh, shi ne wanda ake ma wannan azaba. Na farko kenan. Wa amma rajul alladhi ataita alayhi yusharsharu shiqqahu ila qafahu wa minqaruhu ila qafahu wa aynuhu ila qafahu, fa inna ar-rajul alladhi yaghdu min baytihi fa yakzibu al-kadhba tablughu al-afaq. Ce amma kaga wannan mutum wanda kaga mala'ika yana sanya kugiya a bakin shi ya ja har zuwa keya, da ido har zuwa keya, da hanci har zuwa keya, su ne irin mutanen nan da sun ji magana sai su yada. Zai fito daga gida zibul kasba, sai kirkiro ƙarya ya yada, tablugul afaq, ƙaryar sai ta kai bangon duniya in yayi ta. Bai faru baya faruwa. Mutum bai zama ya rubuta abu a Facebook ya tura wancan ya shi wancan ya wancan ya sai ta gama duniya ga baki ɗaya.
To ga irin azabar da za a yi maka ƙarya. Duk wanda yake ƙarya ga azabar shi. Bakin shi za a dinga sa kugiya, mala'ika zai sa kugiyar ƙarfe a ja har sai ya kai nan, hancin sa da idansa duka, kafin ya dawo wannan gefen ya koma yanda yake. La ya mutu fiha wala ya ita azabar wutar take, ba za su mutu ba kuma ba za su rayu mai rayuwa mai daɗi ba. Wa amma rijalu wan nisa'u al-urad, amma kaga mazajen nan da mata da tsirara masu yawa wanda wuta take tasowa ta kasan su, kamar yadda aka dora tanda ake zuba wuta ƙasa sai ta taso sama. Fa innahum zunatu wazawani, su ne maza da mata, kuma ga irin azabar da za a yi musu. Wa amma ar-rajulu alladhi ataita alayhi yasbihu fi an-nahar wa yulqamu al-hajar fa innahu akilu riba. Shi kuma mutumin da yana iyo a cikin jini, wancan kuma yana jefa masa dutse, to shine wanda yake cin riba. To kaga mai cin riba in bai tuba ga irin azabar da za a yi masa. Wa amma rajul kare almir'a, amma mutumin da kaga shi mummuna, wanda kace ba wanda ka taba gani wanda ya fi shi muni, bai da daɗin kallo, sannan ga wuta a gaban shi ya hushuha, yana hura ta, wa yas'a haula yana kewayawa, yana zagaye wutan. Fa innahu Malik, shi ake kira Malik. Waye Malik? Hazinu jahannam, shine mala'ikan da yake tsaron wutan jahannama. Sunan da Allah ya ba mu labari, yan wuta suka ji azaba, suka ji azaba, ka ce wa qalu ya Malik yaqdi alaina rabbuk, ya Malik, ka ce ubangijin ka ya karar da mu mutu ba azaba kawai, mun yadda mu ta zama a mutuwa. Shine magana ta ƙarshe da yan wuta za su yi, Allah ya kiyaye mu. Sai Malik ya gaya ma Allah madaukakin sarki, sai Allah ya gaya musu innakum maki, haka za ku zauna, haka za ku zama a ciki. To shine Malik mai tsaron wutan jahannama. Na gaba fa cewa amma rajul alladhi fi rawda, amma wannan mutum da dausayi wanda yake mai ni'ima mai kyau, mai kaloli daban-daban masu jan hankali, fa innahu Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ne, amincin Allah ya tabbata gare shi. Wa amma al-wildan alladhina hawlahu kullu mawludin mata ala al-fitra, wanda ya'ya da kaga suna kewaye da shi, su ne ‘ya'yan da suka mutu akan fidira, akan tauhidi. Shine duk yaron da aka haifa balaga balaga in ya rasu, zaka ji ana addu'a sai a ce Allah ya sa ya zama a cikin makarantar Annabi Ibrahim. Ko addu'a ce mai kyau. Annabi Ibrahim shi ke rainan ‘ya'ya wanda suka rasu balaga balaga ba, domin suna kan tauhidi, suna kan fidira. Domin kowane mutum ana haihuwar shi akan tauhidi, sai dai iyayen shi suke canza shi. In Yahudawa ne su mai da shi ba Yahudi, in Nasara ne su mai da shi Nasara, in Majusawa ne su mai da shi ba Majuse, in musulmai ne kuma sai tashi akan musulunci. Amma kowa ana haihuwar shi da sanin Allah ɗaya ne, kuma Allah ne abin bauta. Kowa haka ake haihuwansa, sai dai a canza shi daga baya. Qala, sai na ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, فقال بعض المسلمين يا رسول الله، كتنبaya manzo Allah, ya manzo Allah, wa auladul mushrikin, kana nufin da ƴaƴan mushrikai? فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، wa auladul mushrikin, hadda ƴaƴan mushrikai, ai bas balaga ba, bas kai lokacin da za a rubuta musu zunubi ba. Hadda su a ciki, duk wanda ya rasu bai balaga ba dama yana kan tauhidi, ko da iyayensa ba musulmi ba ne. Wa amma alqawmu alladhina kanu shatarun minhum hasanan wa shatarun minhum qabihan, amma mutanen da muka haɗu da su, kaga gefen jikin yana da kyau, gefe kuma mummuna. Fa innahum qaumun, mutanen da khalaqu amalan salihan wa akhara sayyi'an, su ne mutanen da wani lokacin aikin kirki, wani lokacin aikin barna. Da aka je kiyama sai aka rashin sai aikin barnan ya rinjaye aikin kirki, amma kuma akwai aikin kirkin. To da ƙarshe su Allah maɗauki yana yafe in ba shirka. Su ne aka ce su shiga cikin wancan ƙoramar. Da suka shiga sai Allah ya wanke su, ne wanda za a fitar da su daga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kasance a zuciyar shi akwai daidai da bayan zarra na tsoron Allah na tauhidi, to ba zai dawwama a wuta ba, ba zai dawwama a wuta ba. A fitar da shi sai a sa a cikin narun hayat, ruwa na rayuwa. A wata ruwayar ma ya nuna sai sun tsiro kamar yadda shuka take fitowa tukunna, an wanke su saboda tsananin azabar wuta. To su Allah madauki yana yafe musu.
Shi yasa mutum ya addu'a ma kar ya bi ta fara shiga aljanna kawai kai tsaye. To su wannan cakuɗa ayyukan kirki da ayyukan barna. Wa akhara sayyi tajawaza Allahu anhu, sai Allah ya yafe musu saboda babu shirka. Shi yasa shirka mummunan aiki ne. In mutum ya mutu yana shirka, to wallahi ba shi ba shiga aljanna har abada abada. Duk sallan shi, duk wani azumin shi, duk wani zuwa hajji, duk wani umaran shi, wallahi in ka sake aka saka hanyar shirka, baka ba aljanna, babu kai babu aljanna. Amma in zunubi kake yi, wannan shi yasa Allah madaukake ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Amma Allah madaukakin sarki kan gafarta abin da bai kai haka ba, shine abin da bai kai shirka ba, sai a fitar da mutum a sashi aljanna a yafe masa. Kana Abdullahi bin Mas'ud yake cewa man taraka salata fala dina lahu. Abdullahi bin Mas'ud fahimtar sa, duk wanda ya bar sallah ma bai da addini. Abu Darda shi ma Allah madaukakin sarki ya kara yarda a gare shi, ya ce la imana liman la salata lahu. Ai babu imani da baya sallah. Wala salata liman la wudu'a lahu. Babu sallah ga wanda ba shi da alwala. To wayannan su ne yan kurakurai kaɗan da malam ya tattaro mana a cikin alwala, cikin tsarki ma, da alwala da taimama, da wanka, da jinin al'ada, da jinin nifasi, da jinin haihuwa, duka ya tattaro kurakurai wanda ya kamata a kula da su, saboda mutum ya zanto ibada ta zanto karɓaɓɓiya. A fasubhanaka ne a ƙarshen da za mu samu ita
Alaihi.